Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ƙarin bayani akan abin da ya shafi wanka na janaba da wankan al'ada da mata suke yi ƙarshen kowane wata. Shi wannan wanka yana da siffa kamar guda biyu, musamman shi ainihin wanka na janaba kamar yadda ya tabbata a cikin littattafan musulunci. Akwai siffa ta kamala wanda mutum yana iya yin shi kai tsaye, akwai kuma siffa ta al'ijza wanda mutum zai bi shi gaba-gaba. Abinda ya tabbata a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su fara tabbata a gare shi, idan zai yi wannan wanka yakan fara wanke hannuwan shi ne, ya zuba ruwa ya wanke ainihin hannuwan shi. Bayan ya wanke hannuwan shi sai ya gabatar da ainihin tsarki, ya ainihin tsarkake ainihin jikinsa. Ina fata an fahimta. Bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya gabatar da ainihin alwalla, irin alwalla ne ta sallah. Bayan wannan sai ya zo ya wanke kanshi sau uku, ya wanke kanshi sau uku, sannan sai ya zuba ruwa tsagen shi na dama zuwa ƙasa ya cuɗa, sannan a zuba ruwa gefen ainihin hagu zuwa ƙasa shi ma a cuɗa. Wannan shine siffa ta ainihin wanka na ainihin aljiza yanki yanki da mutum zai yi. Na farko dai mutum ya wanke hannuwansa sau uku, sai ya gabatar da tsarki, sannan sai ya zo wurin alwala. Bayan ya kammala alwala sai ya wanke kanshi sau uku. Idan ya wanke kanshi sau uku, sannan ya wanke tsagen dama zuwa ƙasa, tsagen hagu zuwa ƙasa, ya tabbatar da ruwa sun shiga ko'ina a jikinsa. Da ya fita sai ya je ya yi sallah. Wannan kenan. Siffa ta biyu ga waɗanda suke da wadata, suna da famfo na wanka, shaya wannan. Da mutum ya shigo cikin ɗakinsa sai ya fara ainihin wanke hannuwan shi. Bayan ya wanke hannuwan shi sai ya ainihin gabatar da tsarki. Idan mutum ya gabatar da tsarki sai ya wanke kanshi, ya tabbatar da ko'ina ya wanke kanshi, sannan ya zuba ruwa a jikinsa, ya tabbatar da ya wanke ko'ina. To dama ya riga ya yi tsarki. Yanzu lokacin da ya zo daidai ainihin al'aurarsa, ba sai ya sake sa tafin hannun shi ba ya ainihin sake cuɗa al'aurarsa. Ba laifi ba ne ya sa zira'insa ya sake cuɗawa. To a lokacin da ya hita sai mutum ya kurkura bakinsa ya shaƙa ruwa ga hanci. To wannan wanka ya yi kuma ya halatta a yi ainihin sallah da shi. Abin da ya shafi wanka na ainihin mace ga ainihin janaba ta same ta, ga kuma kafin ta yi wanka sai al'ada ya zo mata, yanzu ya za ta yi? Waɗansu malamai suka ce abin da za ta yi sai ta gabatar da wannan wankan. Idan ta gabatar da wannan wanka, sannan kuma idan al'adan ya ɗauke kuma sai ta sake yin wanka. Sai waɗansu malamai suka ce to ai in ta yi wankan ma ba sallah za ta yi ba, don haka za ta bar shi ne har sai ƙarshen jininta na al'ada. A wannan lokacin sai ta yi wanka guda ɗaya, ta ƙudure niyya guda biyu, wannan ya wadatar mata. Sai abin da ya shafi kai na mata wajen kitsansu, abin da ya tabbata a nasi shine idan mace ƙarshen wata da take al'ada, kafin ta yi wanka za ta kwance gashin kanta. Idan ta kwance gashin kanta sannan sai ta yi wanka, daga baya sai ta yi kitso. Duk da waɗansu malamai suna ganin cewa ko da a wankan janaba ne ya kamata mace ta kwance kanta, amma waɗansu malamai suka ce wannan akwai mushakka, akwai tsanantawa, saboda shi al'ada abu ne wanda sai wata yake maimaituwa. Don haka suke ganin in aka ce janaba kullum sai mace ta kwance kanta, ai kaga akwai takurawa ƙwarai, saboda abu ne da yake maimaituwa. Ko shakka babu waccan magana ta ainihin al'ada wannan tafi ainihin natsuwa, wanda kuma shine fahimta al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Don haka ashe ƙarshen al'ada, 'yan uwa mata, mu riƙa ƙoƙarin kwance ainihin kitsonmu, sai mu yi wanka, daga baya sai mu yi kitso, tunda dama kitso al'ada ce ta
Gani da ladubba na shiga cikin banɗaki lokacin da mutum zai shiga don yin bawali ko bayan gida, akwai buƙatar ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai shiga cikin makewayi yakan yi wannan addu'a. Ga ta kamar haka: Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sai mutum ya amfani da kafar shi ta hagun dan shiga makewayi. Bayan mutum ya kammala biyan bukatarsa, Sai ya sanya kafarsa ta dama ya fara hitowa, yana mai cewa ghufranak, ma'ana bismillahi, da sunan Allah. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman kariyarka da tsarinka, min al-khubuthi wal khaba'isi, daga ainihin sharrin mazajen aljannu da matansu. A lokacin da mutum ya shiga ya biya buƙatarsa, bayan ya kammala sai ya fito, sannan sai ya ce ghufranak, ya Allah, ina neman gafararka. Don haka mu yi ƙoƙari mu riƙa neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da za mu shiga makewayi. Bayan mun fito, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala don samun kariyar Allah tabaraka wa ta'ala daga sharrin aljannu mazansu da mata.